الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin amincewansa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal ko kuma Masjidu Hamidu Sulaimuri, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A yau shine zama na 95. A yau din za mu ɗora a kan albabu sani wal 20, babi na 22, fi bayani tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babil aimani wan nuzur, babin da ke mana nuni akan rantsuwa da bakance, wa bayani ma ahdathahu nasu fihi, da kuma bayanin abin da mutane suka shigar a cikin rantsuwa da bakance, min albid'i shaytaniyya, na bid'o'in shaitan. Mawdu'i na farko shine tariqus sunnati fi babil aymani wan nuzur, a hanya ta sunna a cikin babin rantsuwa da bakance. Amma tariqus sunnatil muhammadiyya fi babil aymani wan nuzuri, amma wato sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin babi na rantsuwa da bakance, fa huwa an yaqtadiya kullu wahidin bima kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaf'alu fihima, shine kowane wato yayi koyi da dukkan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke aikatawa a cikin waɗannan abubuwa guda biyu, a rantsuwa da bakance. Kowa ya yi koyi da haka, yaya Annabi ya yi a cikin rantsuwa, yaya Annabi ya yi a cikin bakance, domin abubuwa ne waɗanda suka shafi ibada. Al'amari na ibada shine wadda ake buƙata yaya kaga ake yi sai ka yi. Amma abin da ya shafe ka haka na rayuwarka, yadda kaga dama duka za ka iya aikatawa, matuƙar baka ƙetare iyaka ba. Amma in an ce wannan abu addini ne, za ka iya samun lada, haka nan kuma za ka iya ɗiban zunubi a cikinsa. To dole ka bincika ka ga yaya aka ce a yi. In ka bi yadda aka ce a yi ɗin, shikenan ka dace. In ko baka bi yadda aka ce ka yi ɗin ba, shine za a ce maka ka ƙetare iyaka. Wa min tariqi sunnatihi sallallahu alaihi wa sallama fil yamin.
Yana daga cikin hanyoyin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin rantsuwa. Kafin nan mu ɗora, malamai sun kira rantsuwa da cewa, wato rantsuwa na da sunaye kamar haka. Akwai alhalafu, yahlifuna billahi bima qalu wa laqad qalu kalimatal kufri. Mu koma in ayan nan ko? To rantsuwa ana kiransa alhalafu. To amma menene alyamin? Idan muka koma gundarin Larabci, abinda ake nufi da yamin shine dama. Dama. Al'aiman, me jam'in dama? Damomi ko damumuwa? To al'aiman wannan jam'in sa kenan. Kamar yadda ruwa ake cewa alma'u, sai a ce almiyahu, ruwaye. Kaga wannan jam'in kuma sai mutanen Sokoto. To anan yawa Kanawa da mutanen Jigawa ba sa faɗin haka. To anan al-yaminu, abinda ake nufi da yaminu, malamai suka ce Larabawa sun kasance idan har za su yi rantsuwa, in dai mutum yana so ya tabbatar maka da abu, zai kawo damansa, hannun damansa ya riƙe hannun damanka. Kullun akhadha bi yamini sahibihi, kowa ya riƙe daman ɗan uwansa. Ya akhudhu bi yaminihi fa yahlifu, sai ya riƙe hannun damansa sai ya rantse. To lokacin da ya yi haka shikenan kowa sai ya tabbatar ai wannan maganar haka take, yanzu kan babu wani abu. To ana tafiya sannu a hankali sai aka kauda waɗannan, wato aka gyara jumlar, maimakon a ce ya akhudhu bi yaminihi fa yahlifu, sai aka ce al-yaminu kawai, tunda an sani in aka ce al-yaminu an riga ya an sani. Sannan an yi amfani da wannan kalma a addini sau da yawa. Kaɗan daga ciki shine manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa law yu'tan nasu bi da'wahum ladda'a qaumun dima'a qaumin wa amwalihim. Da a ce za a bar mutane kowa ya kawo ƙararsa ya faɗi abin da yake so ba tare da an bincika ba, a ɗauki abin da ya kawo ɗin domin a hukunta ɗan uwansa, sai ce ladda'a qaumun dima'a qaumin wa amwalihim. Da waɗansu al'umma sun je wato sun nuna cewa jinin wane ya halatta saboda kawai haushinsa da suke ji, ko ku a dukiyar wane ba nashi bane, su kawo ƙara ɗin. Annabi ya ce lakinnal yaminu alal mudda'i, lakinnal bayyinatu alal mudda'i wal yaminu alal mudda'a alaihi, ko wal yaminu ala man ankara, duk riwayan ya zo. Sai dai albayyinatu alal mudda'i, shi wanda ya kawo ƙara sai ya kawo hujja, wal yaminu ala man ankara. Sannan wadda aka kawo ƙaransa idan bayi da hujja ko in bayi da abin da zai zo ya kare shi daga wannan ƙarar da aka kawo, to abin da zai yi shine al-yamin, sai ya rantse. Da dai wurare da yawa haka. Don haka al-yamin yana daga cikin hanyoyin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin rantsuwa. Ya ce Allah ya halifa kullu wahidin illa billahi, kar kowa ya rantse da komi in ba Allah ba, ko ya rantse da sunan Allah, ko ya rantse da siffofin Allah maɗaukakin sarki, ko ya rantse wato da abin nan sunayen Allah maɗaukakin sarki billahi.
Tallahi, wallahi, Allahu, duk waɗannan rantsuwa ne zai iya rantsewa. In kai magana da mutum ka ce, "Dan Allah gaya min gaskiya," sai ce ma Allah, to wannan ya rantse. Allah, da ya ce Allah kuwa, da ya ce wallahi, da ya ce tallahi, da ya ce billahi, duk ɗaya ne. Muna zuwa kai. Sannan kuma akwai wadda zai ce wa rabbul ka'ba, ina rantsuwa da ubangijin Ka'ba. Sannan zai ce na rantse da ubangijin nan da ya saukar da Alkur'ani. Na rantse da ubangijin nan wadda raina ke ga hannunsa, da ma makamantansu. To kowa in zai rantse sai ya rantse da Allah. To ta yiwu ka nemi hujja, ka ce menene hujja, menene madogaran shi marubucin littafin nan akan wannan magana, bayan kuma mu mun tashi mun samu daga cikin waɗansu haka, jazakumullahu khairan, daga cikin waɗansu akwai masu cewa kwaran kwatsa, ko akwai masu ce felmango, akwai masu ce aradu, akwai masu cewa kai kam dai abubuwa da yawa haka. To tun da ko haka ne, menene hujja na marubucin littafin nan akan duk wanda zai rantse ya rantse da Allah? Ya ce wa fi sahihul Bukhari, ya zo a sahihul Bukhari, an Abdullahi ibn Umar, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, adaraka Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa huwa yasirun fi rakbin yahlifu bi abihi. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riski Umar dan Khattab, Sayyidina Umar dan Khattab, yana tafiya a cikin wata runduna, a cikin wata ayari na masu tafiya. Manzon Allah ya riske su. Wannan zaka iya ɗauka, zaka ce wato farkon musulunci, gabanin waɗansu wato hukunce-hukunce su sauko, a raba mutane da dukkan waɗannan abubuwa ɗin. Sannan shi Umar ɗan Khattab ya halifu bi abihi, yana rantsewa da mahaifinsa, domin akwai waɗansu al'ummu waɗanda suke yin haka har yanzu. Mutanen Indiya, musamman masu addinin Hindu, idan suna rantsewa yawanci ba su cika rantsuwa ma da abin da suke bautatawa ɗin ba, sai dai mutum ya ce ya rantse da maman shi. Wannan ita ce ƙololuwar rantsuwa. Duk wanda ya ce ya rantse da maman shi, to shikenan magana ta ƙare, kuma babu ja, an tabbatar cewa ba zai karya abin nan ba, ya yi alkawali ne. Kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa in ka yi alkawali za ka yi abu ka karya, wai sai ce alkawali kafan uwa, duk wanda ya karya ya karya kafan uwa. To wannan ba wata hujja ba ce, kawai dai an kawo ta ne, amma kaga tana da kyau. To ya same shi ya halifu bi abihi, yana rantsuwa da mahaifinsa. Wannan kuma ɗabi'a ce ta Larabawa. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala, ku saurara, inna Allaha yanhakum an tahlifu bi abaikum, lalle Allah yana hana ku, yana haninku da rantsuwa ga wato ku rantse da iyayenku. Man kana halifan, duk wanda ya zan zai rantse, falyahlif billahi, to ya rantse da Allah, aw liyasmut, ko yayi shiru, ko ya fasa rantsuwar kawai yayi shiru. Ko dai ka rantse da Allah ko kuma ka ja ka yi shiru da bakinka. Amma baya dacewa a ce kana ta rantsuwa da wani abu, domin duk wanda zai rantse da wani abu ya sani cewa ya yi abubuwa guda uku. Abu na farko, ya ƙetare dokan Allah. Abu na biyu, bai ji maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Abu na uku, Kamar dai bai ɗauki sunan Allah Maɗaukakin Sarki da wani kima ba. Wannan shine. Amma kawai ana buƙata in za ka rantse, to ka rantse da Allah. In kuma ba za ka yi rantsuwan ba, sai ka yi shiru. Dole ne sai ka yi rantsuwa? Idan na gaya maka magana, dole ne sai ka yarda? In baka yarda ba, shikenan, magana ta ƙare ai. Na daga cikin magabata waɗanda in aka ce su rantse, ko da akan haƙƙinsu ne, sai su ce sun haƙura, su ce sun haƙura. Sayyidina Usman radiyallahu anhu yana tafiya, sai takobinsa na yaƙi ya faɗi, sai wani Bayahuda ya gani, sai ya ɗauka. Da ya ɗauka, sai ya je, wato yana dawowa, shi ko ya tafi, yana dawowa sai ya gani a hannun Bayahuda, ya ce wa nawa ne ya faɗi? Ya ce ba naka ba ne. Ya ce a'a, za ka mini jayayya ne, nawa ne. Ya ce ba naka ba ne. Menene hujjanka na cewa wannan naka ne? Ya ce saboda yana hannuna. Ya ce to a jikin takobina akwai alaman kaza da kaza. Ya ce a takubba da yawa a kasuwa suna da wannan alaman. Ya ce ba za ka bani ba? Ya ce a sai dai mu tafi wurin alkali. Sai ce to na yadda, kai wani alkali ka nema a je wurinsa? Ya ce mu je wurin alkali musulmi wadda kai ka ɗora a matsayin alkalanci. Sai aka tafi wurin Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhri Dausi radiyallahu anhu. Sai aka tafi zuwa wurinsa. Ana tafiya wurinsa, Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu sai ya zauna a gefe guda. Sai ga Yahudan nan ya zo ya tsaya, sai ya ce ya khalifan musulunci, ka kawo mini hira ne ko dai ka zo ka kawo ƙaran wani? Ya ce alkali, na kawo ƙaran wani ne. Ya ce to wannan wurin zaman ba naka ba ne, dawo nan inda ake kawo ƙara ka zauna. Kaga adalci, dawo nan inda ake kawo ƙara ka zauna, nan ba wurin zaman ka ba ne. In ka kawo min ziyara ne, to kai shugaba ne, zauna wurin zaman ku kenan. Amma idan ka shigo a matsayin mai husuma, to ga wurin zaman ku nan, dawo nan. Ya dawo zauna, ya ce me ke faruwa? Ya ce takobina ne ya faɗi, da ya gani ya ɗauka, na gani a hannunsa ya bani, ya hana ni. Ya ce kai ba Yahuda haka ne? Ya ce a ba haka ba ne, takobina ne. Ya ce to menene hujjanka na cewa takobin nan naka ne? Ya ce takobin nan nawa ne saboda akwai alaman kaza da kaza a jikinsa. Sai ya ce takuba da yawa a kasuwa akwai irin wannan alama a jikinsu. Abu Huraira ya ce masa kana da hujja? Ya ce ‘ya'yana biyu su za su shaida. Ya ce ka yi haƙuri ya khalifan musulunci, ‘ya'yanka ba za su yi shaidanka a nan ba, kawo wasu in akwai. Ya ce babu. Ya ce to kana da zaɓi ɗaya, za ka rantse? Sai ya ce abin ya kai rantsuwa ne? Ya ce a'a, na haƙura, takwabin nashi ne. In dai sai na rantse a bani kayana, na bar masa, ni na janye husumar saboda abin ya zama halal a wurinsa, na halattar masa wannan. Abu Hurairah ya ce shikenan, a watse, magana ya ƙare. Sai shi ba Yahudan ya ce dakata ya amiral mu'minina, yanzu ashe haka musulunci yake? Kai ka ɗora alƙali, sannan alƙali ya ɗauki gaskiya ya bani, kai kuma a baka rashin gaskiya? Ya ce wallahi takobin nan nashi ne, kamar yadda ya faɗa ya faɗi ne a hannunsa, ni ko ina bin shi a baya na ɗauka, ni kuma na ɗauka. Ya ce to in dai haka ne, ga takobinsa, wallahi nashi ne. Ya ce a'a, ni kuma tun da ka faɗi gaskiya na bar ma takobin kyauta. Sannan ya ce tun da kai ka yi haka ka tabbatar min da adalci, ni kuma na karɓi musulunci daga yau. To haka al'amarin yake.
Waɗansu akan rantsuwa kawai suna haƙura ne da kayansu. Don haka duk wanda zai rantse da ya rantse da Allah, duk wanda zai yi rantsuwa, sannan kuma duk wanda ya rantsuwa, to abin da zai yi shine mai ya kankare wannan rantsuwa ɗin da kafara kafin nan ya koma ya aikata wannan abin da zai aikata ɗin, kamar yadda bayani zai zo a gaba. Wa min dariqi sunnati fil yamini, yana daga cikin wato hanyoyin sunnarsa a wurin rantsuwa, tahanithu nafsihi idza ra'a ghayraha khairan minha fayukaffiru anha. Shine mutum wato yulhiqu nafsahu, ya sadar da kansa zuwa ga wani abin da yake ganin cewa shine mafi alheri akan wannan abu da ya rantse din. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya rantse akan ba zai sake ciyar da Misdahu ba, Misdahu ibn Usasa. Misdahu na daga cikin 'yan uwansa marasa ƙarfi, bal ma lokacin da suka yi hijira suka dawo, mahaifiyarsa ma tana gidan Sayyidina Abubakar. Kai lokacin da ma aka auri sai da Aisha radiyallahu anha, ya ɗauki mahaifiyar, ita ke zuwa tana mata mai, tana mata wato wasu 'yan aikace-aikace, tana raka ta duk inda za ta je. Amma da aka zo da hadithul ifki, sai gashi nan dumu-dumu a ciki. Wannan abin lokacin da ayoyi suka sauko aka wanke sai da Aisha radiyallahu anha, Siddiqatu bintu Siddiq, hibbu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa zawjuha, aka wanke ta daga samman bakwai. Sai gashi Misdahu yana daga cikin waɗanda wato Allah maɗaukakin sarki bayan ya abin nan ya wanke ta, aka kama su aka musu mai bulala na ƙazafi. Wannan abu ya yi wa Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu zafi. Ya ce in ma da wani zai faɗi maganan nan, kai kan bai kamata ka faɗa ba. Ya ce wallahi daga yau ba zan ƙara taimaka maka ba. Allah ta'ala ya sake wato sauko da wata aya, ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati an yu'tu ulul qurba wal yatama wal muhajirin fi sabilillah falyafu ko walyafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki ya ce kar masu abin hannu su rantse akan ba za su ciyar da makusantansu ba saboda sun musu wani abu. Hakanan su rantse su ce ba za mu ciyar da miskinai ba ko abin nan marayu, ko waɗanda suka yi hijira saboda Allah, suka bar gidajensu, suka gudo da addininsu, suka shiga inda musulunci yake da ƙarfi domin su yi musulunci. Kada su yi haka. Abin da ake so su yi, wal ya'fu, su yafe, wal yasfahu. Malamai sun ce tsakanin al'afu wasafahu abubuwa ne kamar haka. Zan iya cewa na yafe amma ban manta ba. Amma asafahu, in aka ce wal yasfahu, in suka yafe sai su share abin a cikin zuciya, ya zamana kawai in suka gana da 'yan uwansu su ji cewa kamar babu komai. Wal ya'fu wal yasfahu. Sai ce ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, shin ba ku son Allah ya gafarta muku ne? Wallahu ghafurur rahim. Lalle Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai.
Amin.
Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da ya ji wannan yayi ta kuka, ya ce ya gode wa Allah madaukakin sarki da Allah ta'ala ya saukar da aya a kansa shi, domin a kan maganan shi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa yadda zai yi kafara ya ci gaba da aikinsa. To dukkan wadda ya yi wato rantsuwa akan wani abu, sai ya ga wani abin mafi alherinsa, to abin da ya kamata ya yi sai ya yi kafara, ya goge wancan rantsuwa ɗin, sai ya koma kan wannan. Wannan yana daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Hujja akan haka ita ce wa fi Sahihil Bukhari, ya zo a Sahihul Bukhari. An Abdurrahman ibn Samura, an karbo hadisi daga Abdurrahman dan Samura radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, kala ya ce, qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Shi din ne annabi yake magana da shi, yana hakaito yadda suka yi da annabi. Yace ya Abdullah, ya Abdullah, ya Abdurrahman ibn Samura, ya kai Abdurrahman dan Samura, la tas'alil imara, karka nemi shugabanci, karka nema sai an baka shugabanci. Ka ce a'a, aini yau dole kawai sai an bani shugabanci. Malam Sani mai doya shine shugaban 'yan doya, sai ka ce, misali na bayar, sai ka ce dole sai an sauke shi an baka. Malam Umar mai wanki da guga shine shugaban masu guga da wanki, sai ka ce dole sai an ture shi an baka. Da waɗansu abubuwa masu kama da wannan baya dacewa, domin fa innaka in utitaha an mas'alatin wukilta ilaiha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan har aka baka ita saboda nema da kai, sai a barka da ita, sai a ɗora ma nauyinta, sai a barka da ita. Na fata na fahimta. Wa in utitaha min ghairi mas'alatin u'inta alaiha, idan ko aka baka ita ba akan wato kai ka nema ba, sai a taimaka ma a kanta, sai a taimaka ma a kanta. Wa idza halafta ala yaminin, sannan kuma idan ka rantse kai wani rantsuwa, fara'aita ghairaha khairan minha, sai kai dubi kaga cewa ga wani abin wadda kai rantsuwa a kansa ɗin nan, to wannan abin ya fi alheri a kansa. Fakaffir an yaminika, ka yi kafara a kan wannan rantsuwa da ka yi. Wa'ti alladhi huwa khair, sannan ka zo da wadda ya fi alheri. Shikenan. Ina fata na fahimta. Ka zo da wani wadda ya fi alheri, ka yi kafara, ka goge wannan rantsuwa ɗin. Wannan ita ce hujja. Don haka idan har ka ga wani abu mafi alheri, ka yi rantsuwa ne akan za ka yi wani abu, to sai ka ga wani abin ya fi alheri, to koma kan wannan abin. To wani rantsuwa ne ma ake masa kafara ne? Misali yanzu idan na ce na rantse da Allah ba zan shiga gida ba, na rantse da Allah ba zan shiga gida ba, sai na shiga masallaci, shin na shiga gida? Na'am, ban shiga gida ba. To ai almasjidu Baitullahi ai. Malamai suka ce ai ka shiga gida. Haka malamai suka faɗa, almasjidu Baitullahi. Sannan in ka ce na rantse ba zan ci abinci ba, misali, ba zan ci ba, ba zan sha ba, ba zan ci ba, ba zan sha ba, sai aka ga cewa ka zo mutuwa, sai aka buge bakinka aka baka abin nan, abinci, shin wannan rantsuwar ka ta yi ko ba ta yi ba? Ba ta yi ba. Hujja akan haka ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, sai ya ga waɗansu mutane suna ma wani fifita, ana zuba masa ruwa. Sai ce me ya faru? Ya ce ya Rasulallah, wannan ya rantse da Allah zai yi tafiya, sannan kuma zai yi azumi, sannan kuma wato ya yi bakance akan ba zai zauna a inuwa ba. Nazara Allah ya stazilla.
Ya yi bakance ba zai zauna a inuwa ba. Annabi ya ce ku buge bakinsa ku bashi ruwa. Laisa min albirri as-siyamu fi safar. Baya daga cikin nagarta mutum ya yi azumi yana cikin halin tafiya. A buge bakinsa a bashi ruwa. To kaga anan ba ce masa kuma bayan nan yayi kafara ba. Kuna fahimtar bayanin yan uwa? Wa min dariqi sunnatihi fil yamini adamul hinsi fiha idha wajada al istithna'a. Sannan yace yana daga cikin hanyoyin sunnarsa mutum ba zai dawo akan rantsuwarsa ba yayi kafara, misali idan har ya sami kwatankwaci ko abin nan al-istithna, me za mu kira shi, abin nan yayi abin nan yayi togaciya kafin nan ya togace, yayi togo togo ko to yayi togo. Wa fi sahihil Bukhari, ya zo a sahihul Bukhari, ya zo a sahihul Bukhari anna Tawusan sami'a Aba Hurairah radiyallahu anhu qala, al-Imam Dawus bin Kaisan yana daga cikin tabi'ai malaman wato hadisi, daga ciki yana daga cikin ɗaliban Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce, ƙala Sulaimanu alaihi salam, Annabi Sulaiman alaihi salam ya ce, la'atuƙannan lailata, wannan dare zan kewaya matana kaf, ala tis'ina imra'atan, la'atuqanna lailata ala tis'ina imra'atan. Yau daren nan gaba ɗaya kowace mata, mata 90 gaba ɗayansu zan kewaya su, kowace sai na je mata. Sannan idan na je musu kuma kowace za ta ɗauki ciki. Kullun talidu ghulaman yuqatilu fi sabilillah, gaba ɗayansu za su haifi ‘ya'yan maza ne wadda za su zama jarumai, kowa zai je yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah in sun tashi. Kowace ce ganawa da zan yi da ita sai ta yi ciki a yau. Faƙala lahu sahibuhu, sai wato al-malik, wani sarki kusa da shi, sai ya ce da shi, ƙul insha Allah, ka yi togo, ka ce insha Allah. Fanasiya, sai ya manta bai faɗa ba. Na faɗa na fahimta. Fatafa bihinna, sai ya kewaya su kaf. Falam ta'ti imra'atun minhunna biwaladin illa wahidatun bi shiqqi ghulamin. Yace kaf ɗinsu gaba ɗaya ba wacce ta haifi ɗa namiji, duk suka haifi mata, sai ɗaya ne ta haifi mata maza. Ɗaya daga cikinsu ta haifi mata maza. Faƙala Abu Huraira, Abu Huraira sai ya ce radiyallahu anhu, yarwihi, ai shi yake ruwaito wannan hadisi, law qala insha Allah lam yahnath wa kana darakan fi hajatihi. Yace inda ya ce insha Allahu, to da wannan rantsuwa tasa ba za a ce ya abin nan ba. Sannan kuma wa kana lahiqan fi hajatihi, da hakan zai zama ya haɗu da buƙatarsa. In ya yi togo zai haɗu da buƙatarsa. In ka ce insha Allahu, to wannan an gama. Amma in baka ce insha Allahu ba, to idan ka yi sai Allah ya barka da wayonka da dabararka da na'iyanka, kuma babu abin da za ka yi.
Sannan ko ba za ka iya ba, yadda Allah ya ga daman nan haka zai kasance. Amma idan ka rantse ka ce insha Allahu, ka yi togo, to in Allah ya ga dama sai ya baka abin da kake so din a lokacin da kake so kuma yadda kake so. Wa qala marratan, sannan a wani lokacin ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, law istasna, hadisin nan kenan wanda ya wuce, ya ce da a ce ya yi togo a cikin maganarsa, da shi kenan, da sai ya haɗu da me, da abin da ya nema ɗin, da sai Allah Ta'ala ya bashi. Kaga wato Allah Ta'ala ya bashi, ai Allah ya bashi. Menene ya ce? Zai kewaya matansa gaba ɗaya, kuma ya kewaya su ɗin duka, 100 ba 10, gaba ɗayansu ya kewaya su a cikin dare ɗaya. Kowace ce kuma da ya kewaya, da ya je wurinta sai da ta ɗauki ciki. Sannan kowace ce babu wani yaro wadda aka yi ɓarinsa, duk an haife su. Allah ya bashi ai ko? Sai dai abu guda da ya faɗa, za a haifi ɗa namiji, wannan ɗan zai yi yaƙi saboda ɗaukaka kalmar Allah. Allah sai ya ce ba haka ba, ban baka wannan ba, saboda bai yi togaci ake faɗa ko ne? Bai yi togo ba. Inda ya yi togo da shi kenan, da sai Allah ya bashi. Wa haddasana Abu Zinad, Abu Zinad ya ba mu labari, anil A'raj, an karbo daga Imam Al-A'raj, mislu hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu. Al-Imam Al-A'raj ya ba mu labari irin misalin hadisin Abu Huraira, irin wannan misali. Wa min ɗariƙi sunnatihi, ya zo daga cikin hanyoyin sunnarsa sallallahu alaihi wasallama, fi nadhiri, a bakance, alwafa'u bihi in kana ta'atan, mutum ya cika idan har wato yi wa Allah ɗa'a ne, in wannan abin daidai ne. Wa adamu wafa'ihi in kana ma'asiyatan wujuban, sannan kuma mutum kar ya cika wannan bakance da ya yi in dai har sabo ne, to wannan wajibi ne kar ya cika, wajibi ne kar ya cika, wajibi ne kar ya cika. Menene bakance? Za ka ce ne in Allah Ta'ala ya bani abu kaza, kaddara a ce kana neman wata mata aure, sai ka ce to ina neman mata a Itas Gadau misali, idan na samu wannan matar zan yi azumi 10. Ko kuma ka ce a'a, ai ina koyar da wato manyan mata a makarantar Asabar da Lahadi ta Jami'ar Taraba, idan na samu zuwa muka yi darasi lafiya yau zan yi azumi 10. To sai ka je aka yi azumi 10. To ana yin 10 ɗin fa dole sai ka yi, ka je sai aka yi darasi lafiya, dole sai ka yi me? Sai ka yi wannan azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a samun bakance sai wurin marowaci. Kai kenan ba za ka yi wa Allah da'a ba sai in Allah ya baka? Ba wai an ce ba kyau ba ne, a'a, yawa yawa ba a samun shi sai wurin marowaci. Kai kenan ba za ka yi wa Allah ba sai Allah ya baka? Wani bawan Allah ya zo wato zai shiga jarrabawa lokacin za mu gama Jami'atul Islamiyya. Ya zo zai shiga jarrabawa sai bai ɗauki abin da muhimmanci ba haka. Abokansa suka matsa, Balarabe ne, suka ce masa to ba za ka yi ba? Ya ce ba damuwa. Ya ce ya yi alkawali in dai har ya samu jami'an nan zai yi azumi 60, zai yi azumi abin nan Zai yi azumi Juma'a 60. Saboda ya san cewa ba abin da zai yi. Aka yi dariya aka watse. Ya je ya shiga jarrabawa, Allah mai iko sai ya bashi. Bai rubuta komi ba, amma sai Allah ya sa yana da nasibi. Sai ga sunansa ya fito. Sai ido ya raina fata. Yanzu kam aka soma neman fatawa. Da aka je aka tambayi a Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badar, aka tambaye shi sai ya ce a'a, ai ba azumi 60 ba, Juma'a 60 zai yi ba, zai yi ko Alhamis da Juma'a 60 ko kuma Juma'a da Asabar 60, domin ba a keɓance Juma'a kawai da yin azumi. To ban san dai ya aka kare ba, idanunsa suka yi ja, babu kuma yadda aka iya. To wannan shine. Wa fi Sahihil Bukhari, ya zo a Sahihul Bukhari hujja akan haka, an Aisha radiyallahu anha, an karɓo hadisi daga Sayyida Aisha Siddiqatu bintu Siddiq, hibbu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa zawju, radiyallahu anha, anin nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Duk wadda yayi bakance akan zai yi wa Allah da'a, to ya masa da'a, ya masa da'a. In na samu kuɗi, misali, ya ce in dai har na samu kuɗi suka kai kaza, to da izinin Allah na yi alkawali tsakanina da Ubangijina, zan zo in sa naira 1000 kaza a asusun marayu na masallacin nan namu wadda ke cikin tasha. Shikenan. A lokacin da ya samu, in Allah Ta'ala ya bashi, to yayi wa Allah da'a ɗin. Ina fata ana fahimta. Na yi alkawali tsakanina da Ubangijina, idan Allah ya hore mini, to duk wanda yake cikin damuwa, sai dai in bai zo wurina ba, duk ƙanƙantansa zan taimaka masa. Wannan kayi ne tsakaninka da Ubangiji, to ka cika. Na yi alkawali tsakanina da Ubangijina, idan dukiyana suka kai kaza, na samu kuɗin ya kai daidai kaza, to zan ware kaza in bai wane kaza, ko zan ware kaza in gina abu kaza saboda taimakawa al'umma. To fal yutihu, mutum yayi ƙoƙari yayi me? Yayi wa Allah da'a. Wa man nazara an ya'siyahu fala ya'sihi. Dukkan wanda ya bakance akan zai saba wa Allah, to kar ya saba masa. Duk wanda ya bakance akan cewa zai saba wa Allah akan wani abu, in ya samu dukiya zai yi kaza, zai yi kaza, amma in aka bincika sai a tarar cewa sabon Allah ne, to kar yayi. To ina ba na fahimta, kar yayi. Hakan shine sunna. In kai alkawali tsakaninka da Ubangijinka za ka yi alheri, to ka yi. In kai alkawali akan za ka saba wa Allah, to kar ka yi. Ina ba na fahimta. Insha Allah Ta'ala, in mai duka ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan wannan gaban, saboda akwai bayanai masu yawa nan domin mu ƙara bayani mai tsawo. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kure ciki, Allah ya gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin ma mu shiga karatu, ya ce malam, Allah ya saka da alkhairi kan dukka ƙoƙari da ake yi gun yaɗa addini. Amin. Malam, hukuncin mafarki da janaba a jikin mutum, akwai wanka ko babu? Allah ya saka da alkhairi. To wadda ya yi mafarki sannan kuma sai maniyi ya fito masa, wannan zai yi wanka. Ko malam mai Ahlari ma abin da ya faɗa ko?
Babu mujibatil ghusli ko khurujul maniyyi bi ladhatin mu'tadatin fi naumin aw yaqazatin, fi naumin, a bacci, aw yaqazatin, ko a farke. To don haka lokacin da mutum ya yi mafarki, ko namiji ne ko mace ne, idan har ya ga ruwa ya fito masa, zai yi wato wanka, janaba ta same shi. Abin da ya sa na ce da mace, sai da Aisha radiyallahu anha wata ta tambaye ta, ta ce shin wato mace ma idan ta yi mafarki irin abin da maza ke mafarki kai za ta yi wanka? Sai da Aisha radiyallahu anha ta ce ƙwarai za ta yi wanka, idan ra'atil ma'a, idan har ta ga ruwa ya fito mata, ta yi mafarki ruwa ya fito mata, to ita ma za ta yi wanka. Ina fata na fahimta. Wallahu ta'ala alam. Na'am. Wa alaikumus salam.
Ina tambaya ne akan wanda ya shafi rantsuwa.
Na'am.
Akwai wasu wanda suke magana cewa wai duk wanda ya yi rantsuwa da Alkur'ani, ko da gaskiya ko ba gaskiya, wai akwai wasu jijiya a jikin shi wanda zai tsinke.
Wato abin da ake nufi a nan, rantsuwa da Alkur'ani nan ba wai tilas ba ne, kalamomin ne kawai. Ana sanya mutane ne suna riƙe Alkur'ani domin a nuna maka girmansa, sannan a ƙara tsoratar da mutane. Ka dubi girman Alkur'ani, kalamai ne na Allah Maɗaukakin Sarki. To sai a ce ka dafa shi. Wa in kana ko ka dafa shi ko baka dafa shi ba, in ka rantse rantsuwa rantsuwa ne. Sannan ba wani jijiya a jikinka kuma wadda zai tsinke. Allahumma duk waɗannan abubuwa ne da ake yi saboda a tsorata mutane, mutum ya faɗi gaskiya kawai. Wannan shine. Wa alaikumus salam. To ba ɗaya ba?
Tambaya na farko, ina tambaya shin daga hannu idan mutum ya sallah, a sallar farilla ne ko
A yi addu'a, du'a'u mas'ala kenan, bayan sallan nafila. Bayan sallan farilla du'a'u ibada ake yi. Su waɗannan subhanallah, waɗannan askar ɗin da ake yi, ba a ɗaga hannu kuma a yi haka a yi addu'a. Ka riga ka gama addu'o'inka a yi a cikin ruku'i, a cikin sujada. Sannan in ka idar da sallan nafila za ka iya ɗaga hannunka ka yi addu'a nan kuma. Na'am.
Sai tambaya na biyu, a kan idan mutum ya samu alkhairi.